Da uku ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1422 bayan da 23 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 27 ga watan 12 shekara ta 2002 miladiya. Jiya idan ba a manta ba, mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 260 cikin suratul Baqara. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 261. Kafin haka za mu ansa tambaya ɗaya ne kadai, kan na ga tambayoyin galibi akwai maimai a cikin su. Wani ke cewa, shin a Hausa ya halatta a ce da Allah Ubangiji ko bai halatta ba? Ina ga wannan an yi wannan a Kano tun shekara 10 da suka wuce, ko sai yanzu wannan abin ya zama kenan. Ya halatta idan ka ce Allah Ubangiji ba kai ko ba wani laifi da kai. Dan a Hausa, lokacin da Hausa ake cewa Ubangiji, ba sa nufin siffanta Allah da kasantuwarsa uba, kamar yadda lokacin da Hausawa suka ce ɗan kasuwa, ba sa nufin wanda kasuwa ta yi cikinsa sai naƙuda ta haife shi. Kamar yadda idan suka ce ɗan makaranta, ba sa nufin wanda makaranta ta ɗauki juna biyunsa sannan kuma ta zo ta haife shi. Da haka abin da ake mu'amalantar mutane da shi na kalmomi, me suke nufi lokacin da suka furta wannan kalma, me zuciyarsu suke nufi. Al'ibratu bil maqasid la bil alfaz. Wato abin da ake kiwata ko da wani lokaci, me kan fata a zuci. Lokacin da Bahaushe ya ce Ubangiji, yana nufin mahalicci wanda ya cancanta a bauta masa shi kadai. Duk da cewa masu zurfafawa a cikin harshen Hausa za su ce kalmar uba wato daga mai haihuwa ne, giji kuma wato gida kenan. Saboda haka wannan kuma idan an koma asalin kowane kalmomi, wato za a iya samun cewa ma mutum sai da bai kansa ya hana kansa zance kenan. Da haka babu wani laifi idan ka cewa Allah ta'ala Ubangiji. Ina fata an fahimta. Malamin ci gaba, aya ta gaba, Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة، والله يضاعف لمن يشاء، والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Ubangiji ce matsalin ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi, misalin waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu fi sabilillahi dan yaɗa kalmar Allah, dan taimakon addinin musulunci, kamasali habbatin ambatat sab'a sanabil, kamar misalin ƙwaya ɗaya ce da aka shuka cikin ƙasa, ambatat sab'a sanabil, sai ta fitar da zangarniya guda bakwai, fi kulli sumbulatin mi'atu habba, kowace zangarniya kuma a cikin ta aka samu ƙwaya 100. Kaga za a ninka wa mutum har so 700 kenan. Wallahu yudha'ifu liman yasha, Ubangiji ta'ala yana ninninkawa liman yasha ga wanda ya ga dama, gwargwadon kyakkyawan niyyar mutum lokacin da zai ciyar da dukiya din. Wallahu wasi'un alim, Ubangiji ta'ala mai yalwa ne sannan kuma masani ne. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihu Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya nuna yadda Allah ke ninninkawa mutum aiki na gari. Alhasanatu bi ashri amsalha ila 700 dhi'f. Wato kowane kyakkyawan aiki ɗaya za a iya ninka mutum sau 10, kai ba ma sau 10 ba, za a ninka mutum har sau 700. Wani hadisin ya sake tabbata cikin Sahih Muslim, manzon Allah zai tafi wani jihadi, zai tafi yaki na musulunci, sai wani balarabe ya kawo taimakon raƙumi guda ko raƙuma ta mace guda ɗaya.
Tare da akalarta a daure da ita. Da manzon Allah ya karɓa sai ce laka biha yawmal qiyamati 700 naqatin maqsuma. A ranar tashin kiyama Ubangiji ta'ala zai maye maka gurbi a sakamakon wannan guda ɗaya ɗin da taguwa ɗaya ɗaya har guda 700, kowace da akala irin yadda ka kawo ta yanzu da akala. Abin nufi kinaya ne zuwa ga wato ainihin lada da za a ninninka wa mutum ranar tashin kiyama. Allazina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu dan Allah, thumma la yutbi'una ma anfaqu, sannan ba sa bibitar abin da suka ciyar din mannan wajen yi wa mutum gori, su goranta masa cewa ai ni ne maka kaza, ai ni ne maka hanya ka samu kaza, ko ni ne na baka kaza, wala azan, ko ba sa cutar da wanda suka yi wa kyauta din ko suka yi wa baiwa din. Masu irin wannan lahum ajruhum inda rabbihim, suna da ladan su a wurin ubangijinsu, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, sannan babu tsoro tattare da su kuma ba za su yi bakin ciki ba. Babban abin da ake so lokacin da mutum zai ciyar, ya ciyar da kyakkyawan niyya cewa don Allah ya yi. Kuma sannan idan wani ya ciyar, ya taimakawa ko ya tallafawa, kada ya goranta masa watan wata rana cewa ai ni ne wa wani kaza. Bai halatta bai yi masa haka a gaban idansa, haka bai yi halatta bai yi a bayan idansa, da nufin nuna na masa ko nuna cewa kai kai masa baiwa irin ta abu kaza. Sai Allah ya
قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس والذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين.
Ubangiji ce qaulun ma'rufun, wato faɗi wanda yake sananne a shari'ance, wanda babu cutarwa a cikinsa, daddaɗan zance, kyakkyawar magana, wa maghfiratun, tare da yafewa idan an yi maka laifi, khairun, wannan shine mafi alkhairi, min sadaqatin yatba'uha adha, sama da sadaka wadda daga baya cutarwa za ta biyo bayanta. Wato kai wa mutum daddaɗar magana kuma ya kasance ka yafe masa koda wajen tambayar ka da ya zo ya kausa harshe, wannan shine mafi alkhairi sama da ka bashi abin da daga baya zaka zo ka cutar da shi ko ka goranta masa. Wallahu ghaniyyun halim, Ubangiji ta Allah shine ghaniyu, wadatacce, wanda talauci baya kwankwasa masa ƙofa, sannan kuma shine halim, mai juriya, wanda baya saurin kama mutane da laifi, yakan ba su dama don su samu damar tuba tare da yin istighfari. Malamai suka ce qaulun ma'ruf, wato qaulun ma'ruf wannan mubtada ne, khabar din an shafe shi, ay qaulun ma'rufun aula. Haka waɗansu malamai suka ce. Waɗansu kuma suka ce a qaulun din shine khabar, ma'ruf sai zanto na a cikin sa, mubtada din kaddara shi ake yi. Fi ma yutla alaikum, fi ma yunzalu alaikum qaulun ma'ruf, wato cikin abin da ake karantar da ku, cikin abin da ake saukar muku alqur'ani, akwai koyar da ku daddaɗan zance, kyakkyawar magana. Abin da ake nufi da wannan shine lokacin da mutum ya zo tambaye ka wani taimako, ya nemi gudunmawarka, ya nemi sa hannunka kan wani al'amari nashi, ɗayan biyu ne: ko ya zanto za ka iya, ko ya zanto ba za ka iya ba. Idan za ka iya yi, to lallai ka taimaka masa. Ko da ba kai ne za ka yi ba, za ka iya sa baki a yi masa, to nan ma sai ka sa baki a yi masa.
Manzo Allah ce isfa'u tu'jaru wa yaqdi Allahu ala lisan nabiyhi ma sha. Wato ku yi ceto ko kuma ku yi hanya, ku yi alfarma, ku sa baki cewa a baiwa wani aiki kaza, ko a bashi makaranta, ko a bashi admission a wuri kaza, ko ai kaza, ko ai kaza. Ku sa baki in ya kama ku sa baki din. Idan har kuka sa baki tu'jaru, to za a ba ku lada. Aikin ku sa baki, amma sa bakin ku ba shi ne za a ɗauke shi ba. Shine ce wa yaqdillahu ala lisan nabiyhi ma sha. Ubangiji kuma shi ke zartar da abin da ya ga dama daga baya. To ma'ana idan mutum ya zo ya tambaye ka wani abu, ko ya zanto za ka iya yi, ko ya zanto ba za ka iya yi ba. In za ka iya yi sai kai masa, idan ba za ka iya yi ba sai kai masa daddadar magana. Allah ya ce da manzon sallallahu alaihi wasallam, wa in ma tu'ridanna anhum ibtigha'a rahmatin min rabbika tarjuha fa qul lahum qawlan maysura. In hali ya kama za ka faro da mutane kai, sun roƙe ka abu baka da abin bayarwa din, sun neme ka taimako, abin da suka nema baka da shi a yanzu, sai ka so ka kawar da kai dan fatar nan gaba idan ka samu ka ba su. Allah ce to kar ka kawar da kai haka kawai, fa qul lahum qawlan maysura, faɗa musu magana mai daɗi. Allah kalli in ma mutum bai sami kyauta ba ya samu daddadar magana. Shi ne suka ce yana daga cikin alama ta mutumin da yake da karamci, idan an zo wajensa za a roke shi wani abu, za a gan shi fuskarsa a sake. Amfanin sakin fuska shine in yana da akwai zai baka, in baya da akwai kai kuma zaka ba shi uzuri. Amma inda ya murtuke fuska, to ko da ya baka sai ka ji ba daɗin karɓa, to ballantana kuma ya hana ka, ai ba yadda za a yi ka ba shi uzuri. Shi ne suka ce amfanin sakin fuska kenan, ko dai ka baiwa mutum, ko kuma in ma baka bashi ba shi zai iya baka uzuri. Shine wani zai ke cewa illa takun warikun yawman ajudu biha ala sadiqi fa inni layyinul udi la yu'damu as-sa'iluna al-khayra min shiyami imma nawali wa imma husnu mardudi. Yace da'iman in ma ba ni da azurfa da zan baiwa aboki na kyauta, to ni ya ishe ni alfahari, ina da daɗin mu'amala, ina da sauƙin hali, ina da kyakkyawan hali. Yace ke cewa duk masu tambaya ta ba sa rasa alkhairi a cikin ɗabi'una, ko dai abin da suka roƙa in ba su, ko kuma in yi musu daddaɗan zance. Manzo Allah kuma ya ce yana daga cikin daddada, yana daga cikin sadaka alkalimatu tayyiba, sannan kuma yana daga cikin sadaka ko abin da yake nagari an talqa akaka bi wajhin talik, wato ka fuskanci dan uwanka ko hada ido ya ga bishasha da sakin fuska ta tare da kai. Shine ma'anan qaulun ma'ruf. Ma'ana fi ma yutla alaikum qaulun ma'ruf, cikin abin da ake karantar da ku akwai koya muku daddaɗin zance, kalma mai kyau sananniya. Al-ma'ruf shine allazi ya'rifuhu an-nas wa la yunkiruna. Abin da ake kira al-ma'ruf cikin magana ko cikin aiki, irin abin da mutane ba sa inkarin sa idan an yi, abin da ya dace kenan, hali na ƙwarai, magana ta ƙwarai. Wa maghfiratun, abin da ake nufi da gafara a nan gurin shine lokacin da mutum zai zo tambayar ka, wani lokaci zai kasu harshe, ta iya kai mawadaci ne, lokacin fitar da zakka yayi zo ya ce maka ba ni daga haƙƙin Allah da ya wajabta a kanka, wannan ya kasa maka harshe. Kila idan ba ka lallashi zuciyarka ba sai ka fushi maka sai an fasa yi duk abin da zaka, ko ka ce za a bayar amma kai din ba za a baka ba. Sai Ubangiji ya ce a wa maghfiratun, ka yafe ko da an faɗa maka ba daɗi. Manzo Allah ma an faɗa masa ba daɗi ya ginsa ya haɗe sallallahu alaihi wasallam. Khairun min sadaqatin yatba'uha adha wallahu ghaniyyun alim. Ya ayyuhal ladina amanu, ya waɗanda suka yi imani, la tubtilu sadaqatukum bil manni, kada ku bata sadakoki da kuke yi, ko sadaka ta farilla ko sadaka ta nafila, bil manni, ta hanyar almannu. Shi lafazin almannu din a larabci yana nufin al-in'amu wal fadlu, wato falala ko baiwa. Da haka Allah ce laqad manna Allahu 'alal mu'minin iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Ma'ana Ubangiji yayi baiwa, yayi falala, yayi ni'ima ga mummunai da ya turo musu manzo daga cikin kawunan su, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan mannu kuma yana zuwa da ma'anan ta'adadun ni'ami 'alal mun'ami alaihi, kididdigawa wanda kai wa ni'ima ni'imar, na yi maka kaza, na yi maka kaza, na baka kaza, an gane ko? To wannan yana daga cikin almannu kenan. Shi yasa lokacin da wato ainihin Annabi Musa je na Fir'auna wa'azi cewa kai kaza, kai kaza, kai kaza, sai Fir'auna ke cewa shin ba ka kasance yaro a cikin ba, kai kaza, kai kaza, kai kaza. Annabi Musa sai ce wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abatta bani Isra'il.
Ma'ana yanzu wannan ita ce lemar da yau kake goranta mun dan ka bautar da dangin gidana, dan ni kadai ka mun wani abu, amma yan zurriya ta, yan kabila ta ka bautar da su, sai zanto ni'ima da zaka yi mun gorin ta kenan. Ina fatan kun fahimta. Sannan kuma almannu wato wani abin sha, wa zallalna alaikum al-ghamama wa anzalna alaikum al-manna wa salwa. Allah ce la tubtilu sadaqatukum bil manni. Kaga abin da ake nufi da almannu a nan gurin ta'adadul mun'imi an-ni'ama 'ala al-mun'ami alayhi, wanda yayi baiwa ya rinka lissafa wa mutumin da yawa baiwa din ko kyauta, ya rinka masa kididdigar na yi ma kaza, na yi ma kaza, na yi ma kaza. Wannan yana bata ladan kyauta din, yana bata ladan sadaka din. Shi yasa Allah ce la tubtilu sadaqatikum bil manni, kada ku bata sadakoki da kuke yi ta hanyar gori. Da kun yi gori sadaka ta rushe, kyauta kuma ba ta da lada idan mutum ya goranta wa wanda ya wa kyauta. Wal aza, da kuma cutarwa, wato faɗa mutum bakar magana ko na makamancin haka, ko ka ba mutum kyauta amma sai ka jefa mishi ɗauki, wato aulakanci haka. Kallabi yunfiqu malahu ri'a an-nas, kar ku zama kamar wanda yake ciyar da dukiyarsa ri'a an-nasi don mutane su gani. Asalin ri'a an-nasi wato alhamza din farko ɗin nan, wato asalin ta ya kunce ri'a an-nas, da aka yi ibdalin ta koma alhamza, amma ta ƙarshe tana cikin asalin kalma din. Wato la tubtilu sadaqatukum bil manni wal adha kallazi yunfiqu malahu ri'a an-nasi, kamar wanda yake ciyar da dukiyarsa dan nuna wa mutane ba dan Allah ba. Wala yu'minu billahi, baya cikakken imani da Allah, wal yawmil akhir, ko baya imani da ranar ƙarshe bisa ga siffar imani ta hakika. Fa masaluhu, misalin irin wannan mutumin ko siffar irin wannan mutumin, ka masali safwanin, kamar misalin mulmulallen dutse ne. Akan ce da dutsen safwan wanda ya kasance ba mai gari ba, mulmulallen dutse wanda ko itace ko wani ganye ko ciyayi ba sa fitowa a kansa, shine wato safwan. Alaihi turabun, sai aka zo aka zuba ƙasa a kansa, wato falalan dutse ga ƙasa a kansa ta lulluɓe shi. Fa asabahu wabilun, sai aka yi ruwan sama mamako, kaga mai wannan ruwan sama zai share wannan ƙasar da ke kan wannan dutse. Fa tarakahu salda, sai ruwan saman nan ya bar dutsen nan saldan, tsandararren sa ya fito fili a gan bayan to da ƙasa ta fito shi. La yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, wato ba sa samun ikon ala shay'in kan kowane irin abu mimma kasabu cikin aikin da suka yi. An fahimta ko? Ma'ana yadda ƙasa ba ta tabbata akan mulmulallen dutse bayan an yi ruwan sama, to haka ladan sadaka baya tabbata idan riya ta shiga ciki, ko idan gorantawa wanda aka yi wa sadakar ya shiga ciki, ko idan cutar da shi ya shiga ciki. Da ruwan sama ya zo share ƙasar da yake daga dutsen nan gashi nan ya fito fili, to haka idan gori ya shiga cikin kyauta da kaiwa wani, shikenan gaba ɗaya babu lada, abin ya zama ya fita. Shine la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, su masu ciyarwa la yaqdiruna ba su da iko ala shay'in kan samun wani abu mimma kasabu cikin abin da suka ciyar da. Faɗin cewa la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu da kuma faɗi a ƙarshen aya wallahu la yahdi al-qaumal kafirin, Allah baya shirye da waɗanda suke kafirai, dalili ne akan cewa allazi da ke farkon aya din ma'anansa allazina. Da Allah ce ya ayyuhallazina amanu la tubtilu sadaqatukum bil manni wal adha kallazi, ma'anarsa kallazina. Don me yasa ya zama allazina? Dan da ƙarshe ya ce la yaqdiruna ala shay'in, wanda damiri ne ke koma zuwa ga kallazi yunfiqu malahu ri'a annas. Ina fatan kuna fahimta. Domin inda a ce damirin zai koma zuwa gare shi ne mufrad, da sai a ce la yaqdiru ala shay'in mimma kasaba. Amma tunda aka ce la yaqdiruna, wato ada damiru majmu'an, sai nuna cewa allazi yana zuwa bi ma'ana allazina kenan. Wannan kuma mun karanta tun a baya wajen masaluhum kamathal ladhi istawqada naran falamma adaa'at ma hawlahu dhahaba Allahu bi nurihim wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun. Ina jin za ku iya tunawa. Laraba sun san haka a cikin yaren su. Dai daga cikin su yake cewa wa innal ladhi hanat bi faljin dima'uhum hum al-qawm kullu al-qawm ya umma khalidi. Wa innal ladhi amad ya ce wa innal ladhina hanat bi faljin dima'uhum, sai zamiri ya zanto jam'i wanda ke nuna allazi din yana nufin jam'i. Humul qaumi kullul qaumi ya umma khalidi. An gane ku? Wa kuntu usaqi alqauma ikhwati alladhi riwayatuhum ghayyi wa rushduhum rushdi. Yace wa kuntu usaqi alqauma ikhwati allazi, a madadin ikhwati allazina, Riwayatuhum ghayyi wa rushduhum rushdi. Allah ce wallahu la yahdi al-qawm al-kafirin, Ubangiji baya shiryar da mutanen da suke al-kafirin kafirai, ma'ana baya ba su basira, baya ba su hankali da tunani mai kyau. Sai ga a cikin maganganun su akwai wauta, duk da cewa kila suna da ilimi a zamanance, wani lokacin suna da manyan manyan takardun shaida da suka yi karatu a jami'o'i daban-daban, amma sai ka samu a cikin maganar su babu lissafi sosai da su. Sai su ta magana ana cin gyaran su, ana cewa ku yi kaza su gyara. Yanzu ka duba lokacin da Bush ya ce zai yaki da Afghanistan, ya faɗi kalma aka ce aka gyara wannan kayan kuskure, ya janye, ya sake faɗin wata, har yau gyaran kalmomin sa ake kullum, sai ya yi tufka da warwara cikin maganarsa. Shine wallahu la yahdi al-qawm al-kafirin, kullum cikin tufka da warwara yake. Sallatin.
ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة
Amwalahum bitti.
ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير.
Wa masalul ladzina yunfiquna amwalahum, amma sifar waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu ibtigha'a mardatillah, dan neman yarda Allah kadai ba don wata manufa ta duniya ba, wa tasbitan min anfusihim, sannan a tabbace daga cikin zukatansu din haka ne neman yardan Allah. Misali irin waɗannan mutane kamar jannatin bi rabwa, kamar misalin gona ce wadda take kan ɗan tudu. Abinda ake nufi da rabwa ko rubuwa ko ribuwa ko arrabawa duk da ya halatta a larabci, sai dai a cikin alqur'ani an yi amfani da arrabuwa da kuma arrubuwa, amma bi ƙasar ra lam yathbut qira'atan wa lam yathbut qur'ana. Amma nan qira'a biyu ce, rabwa da kuma rubuwa. Abinda ake nufi da rabwa ko rubuwa a larabci shine wuri mai tudu, amma tudu ba mai yawa ba, wuri wanda yake kan tudu amma tudu ba mai yawa ba, sai da idan ruwa ya zo zai iya rikewa, sannan ba gangare ba ne ballantana kuma ruwan yawa wurin barna, sannan kuma bai yi tudu da yawa ballantana idan ruwa ya hau kai ya gangare. Yana da tudun da ruwa mai yawa baya yawa wajen lahani, ruwa kaɗan kuma idan ya sauka ma baya iya gangarewa, sai ya tsaya a daidai wajen ya zuga ƙasar wajen. Ita ce rabuwa. Na taɓa ganin wani mai fassara Hausa ya fassara shi ya ce Jigawa, amma dai bata kwanta mun sosai ba, dan galibi da an ce Jigawa akwai sahara sahara a wajen. Wallahu alam. Kamar su kun dai gane ne rabuwa da ko sai ku shawo ta da kalmar da za ku bata. Kamar sal jannatin bi rabwa, kamar gona ce a wani wuri mai dan tudu tudu, asabaha wabilun, sai ruwan sama mamako ya same ta. Irin wannan gona da take wuri mai tudu tudu da ba mai yawa ba, idan aka yi ruwan sama mai yawa, fa'atat ukul hadhifain, sai kawai aka gonar ta bayar da amfanin ta riɓi biyu. Inda tana bayar da dame 20 sai yanzu ya zama 40, inda tana 40 yanzu ya zama 80. Haka waɗansu suka fassara. Waɗansu suka ce zai bai da ɗin ma'ana sai aka ci a damana ɗaya amma aka yi shuka sau biyu. Kai shuka amfanin gonar ka ya riga sauran gonaki kaiwa, har ka girbe ka sake shukawa kuma aka ci ƙarshen damana da kai. Ina fata an fahimta. Fa'atar ukulaha wa dhifai fa in lam yusibha wabilun, idan mamakon ruwan sama bai same ta ba, fa tallun, to yayyafi ma sai ga ya wadatar da ita. Wato yanayin ƙasar wuri ne mai kyau, ruwan sama mai yawa sai ta ba da ninkin amfani biyu. Idan ba a yi ruwan sama mai yawa ba sauran gonaki duk sun bushe, ita kan yayyafi ma ya ishe ta bayar da amfani irin wanda ya kamata sauran gonaki su bayar. Ina fata an fahimta. Wato misalin wannan shine misalin mutumin da ya ciyar da dukiya da kyakkyawan niyya fi sabilillah, kuma bai gorantawa wanda ya ciyar din ba, yayi ne dan Allah, tasbitan min anfusihim. Irin yadda wannan gonar wato idan ta samu ruwa mai yawa za a ninka, haka idan ta samu ɗan kaɗan wanda baya amfani amma za ta bayar da amfani. To haka shi can gurin ɗan kankanin abu zai bayar zai samu ladansa, haka idan mai yawa ne kuma zai samu ladan ninkin ba ninki. Ina fata an fahimta. Shine fa illam yusibha wabilun fatal wallahu bima ta'maluna basir. Ubangiji ta'ala matsa wato ainihin mai gani ne dangane da abin da kuke aikatawa, babu abin da yake fafuwa a gare shi.
Sai ce
أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل الثمرات وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Ubangiji ce ayawaddu ahadukum an takuna lahu jannatun min nakhil, shin yanzu ɗayanku zai so a ce yana da wata gona min nakhilin ta itacen dabino wa anabin da kuma inabi nau'i daban-daban, tajri min tahtiha al-anhar, wadda koramu ke gudana a cikin gonar su kai su kawo, lahu fiha min kulli thamarat, a cikin ta duk akwai nau'ika na yayan itace, Ubangiji ya arzuta shi da su. Wa asabahu al-kibar, wannan mutum da yake da wannan gona kuma sai girma ya kama shi, shekaru suka yi masa yawa. Wa lahu dhurriyyatun du'afa, gashi da yara, idan an ce zurriya ƴaƴa da jikoki, du'afa dukkan su masu rauni, ba su kawo ƙarfin su ba, yara suke kanana. Fa asabaha isarun fihi nar, wannan gona kawai a asabaha isarun, sai wata irin guguwa ta same ta. Isar iska wadda take mai ƙarfi, irin wadda take kare itace ta ya ce rufin kwano, shine isar. Fihi narun, a cikin wannan iska mai tsanani kuma ga wuta, fahtaraqat, gonar gaba ɗaya sai ta ƙone. Allah ce kazalika yubayyinu Allahu lakum al-ayat, kamar haka ne Ubangiji ta Allah ke bayyana muku ayoyi la'allakum tatafakkarun, domin ku zanto masu yin tunani. Har yanzu za mu ji muna da kishirwar musamman a wannan aya, duk da cewa mun fassara ɗaiɗaikun kalmominta a cikin Hausa. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, Umar dan Khattab, Allah shi kare da gare shi, ya tara wani adadi na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce da su ina son ku bani labarin wannan aya, me take nufi? Aya waddu ahadukum an takuna lahu jannatun min nakhilin wa anabin, har zuwa ƙarshe. Sai suka ce Allahu a'lam. Sai ce idan ba ku sani ba ku ce ba ku sani ba, kar ku tsaya kuna wata kara Allahu a'lam, Allahu a'lam, ko ba mu sani ba. Sai ga Abdullahi da Abu ce ka san ma'anarta? Yace shi abin da ya fahimta ƙarƙashin wannan aya, misali ne Allah ke bayarwa na mutum da yake aiki, kyakkyawan aiki, aiki na gari a farkon rayuwarsa, a cikin ƙuruciyarsa, yana da mukaminsa, yana da dukiyarsa, har sai da zo dab da mutuwa sai shaidan ya kautar da shi daga tafarki kyakkyawa, sai ya mummunan aikin da ya rusa dukkan waɗancan ayyukan, kuma sai ya mutu akan wannan. Umar dan Khattab ce ko ni ban fahimci wani abu ba ƙarƙashin ta sama da abin da ka fahimta. Ma'ana misali ne Allah ke bayarwa. Yanzu mutumin da yake da gona irin wannan, wanda ga 'ya'yan itace na wato ainihin dabino, ga inabi, ga kuma lahu fiha min kulli samarat, sannan ga shi da yara ƙanana. Lokacin da gonan nan ta kai, ai yana da buƙatar ta. Na farko shi babba ne, ba zai iya neman kuɗi ba, ya dogara ga wannan gonar wajen ciyar da iyalinsa da menene. Daidai lokacin da yake da buƙatar gonar, daidai lokacin ta ƙone. Kamar yadda wancan mutum daidai lokacin da yake da buƙatar ladan aikinsa, daidai lokacin ya yi mummunan aikin da ya rusa aikin kuma ya mutu. Ina jin misalin ya fito. Wato abin da wannan ke nuna wa ya'yan uwa, mutum ya dawwama akan aikin alkhairi. Shi yasa duk yadda ka ga kana aikin alkhairi ko kina aikin alkhairi, to kada mutum ya rudu da yawan aiki, cewa na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Ko nawa kika ce wajen ciyar da musulunci, ko mutane nawa ka karantar a matsayinka na malami, ko wani ko adadin yaki nawa ka fita idan kai sojan musulunci ne, duk abin da ka san kai na alkhairi, kada ka ga yawan sa, kar ka ce ai na yi kaza, ai na yi kaza, ai na yi kaza. Babban abin da ake so dawwama akan wannan har ya zuwa lokacin mutuwa. Dan saboda akwai lokacin da mutum zai kasance na aikin alkhairi a rayuwarsa, daga ba sai ya zo ya cika kuma da mummunan aiki, kaga ya rushe alkhairin gaba ɗaya kenan. Inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira' Fa yasbiqu alayhi alkitab fa ya'malu bi amali ahli an-nar fa yadkhulaha, wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli an-nar hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira' fa yasbiqu alayhi alkitab fa ya'malu bi amali ahli al-jannati fa yadkhulaha. Da haka babban abin da ake so wato cikawa kan aiki na gari. Shi yasa bayan Allah salihai na gari wato duk yadda suka gamsu akan tafarki madadaci, abin da suke cewa rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Ya Ubangiji, kada ka karkatar da zukatanmu bayan ko ka riga ka shiryar da mu. Kar ka karkatar da zukatanmu. Ka duba manzo Allah ma sai ke Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik. Ya ubangijin da ke juye zukata yadda yake so, tabbatar da zuciyata akan addininka. Da kar ɗaya daga cikin mai rubutu da kyakkyawan aikinsa. Duk yadda kake ganin kai kyakkyawan aiki, ko aka ce kai kai ka gani da kanka ko mutane suka gane maka, kar wannan ya ruɗe ka, kai dai kai fatan cikawa akan wannan. Don ga misali wanda ke ya kamata lalle mutum ya ɗauki wannan misalin a matsayin babban misali ne. Da haka Allah ce kazalika yubayyinu Allahu lakum al-ayat, kamar haka ne Allah ke muku bayanin ayoyinsa la'allakum tatafakkarun, domin ku zanto masu tunani. Kullum ya zanto tunaninka yaya za ka ƙara kyautata aikin, kuma kullum ya zanto tunaninka ya za ka nisantar da kanka daga dangin al'amura da suke haifar da rusa aiki, gorantawa mutane, riya, duk wannan na rusa aiki. To ya mutum zai kullum ya nisantar da kansa daga wannan? Kar ka goranta mutane in ka musu baiwa kamar yadda ayoyi suka nuna. Manzo Allah nuna cikin hadisi da Imam Ahmad ya rawaito cikin Musnad ɗinsa wanda ke sa mutum uku wato ainihin ba za su shiga aljanna ba. Mutum na farko ya ce almannan, mai goranta mutane, na yi wa wani kaza, na yi wa wani kaza, aini ne kaza, ba zai shiga aljanna ba. Na biyu al'aqu li walidayhi, mutumin da yake kangare ma iyayensa, baya musu da'a ko biyayya irin wanda ta dace da shari'a. Mutum na uku mudmin khamr, mutumin da yake limantar shan giya, kullum sai ya je gidan barasa, kullum sai ya je mai ya sha giya. To wannan guda uku nan maza Allah ce ba za su shiga aljanna ba. Kaga ya kamata mutum ya ƙoƙari ya nisanci wannan. Allah tsare mu. Sai Allah ce
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم.
Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, anfiqu min tayyibati ma kasabtum, ku ciyar min tayyibati ma kasabtum, daga daɗaɗɗen al'amurra irin wanda kuka samu. Abinda ake nufi da tayyibat, dukiyoyi na halal da kuka samu ta hanyar noma, ta hanyar aiki, ta hanyar kiwo, ta hanyar sana'o'in ku na hannu, kuka tara kuka samu kuɗi. Cikin irin waɗannan kuɗin ne za ku ciyar domin ku samu abin da zai zama sanadiyar shigan ku aljanna. Wa mimma akhrajna lakum min al-ard, kuma ku ciyar daga abin da muka fitar muku shi daga cikin ƙasa, abin da kuka noma da dangin kayan noma, dangin kayan abinci, shi ma ku ciyar daga cikinsa, wato ku bayar da gwargwadon zakka ta wajibi, haka kuma ku ƙara da yin sadakoki na nafila wanda za su ƙara ɗaukaka matsayin ku a wurin Allah. Shine wa mimma akhrajna lakum min al-ard. Da wannan ne Imam Abu Hanifa ya kafa hujja bisa ga cewa dukkan abin da girgije ya shayar, ƙasa ta tsirar, akwai zakka a kansa. Yace dan Allah ya ce anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma, kaga lafazin mimma wato kaga siga ce cikin sigal umum, ma'ana daga dukkan abin da akhrajna lakum muka fitar muku daga cikin ƙasa, gero ne, shinkafa ce, masara ce, makani ne, mangwaro ne, lemo ne, ayaba ne, abarba ce, gwanda ce, kabewa ce, gurji ne, mimma Haka ya fahimta, mimma akhrajna lakum, daga duk abin da kasa ta fitar sai kai zakka ya ɗauke ta da faɗi ƙwarai da gaske. To kamar yadda shi ya ɗauka da faɗi, haka kuma waɗansu suka tsuke akan waɗansu al'amura guda huɗu, suka ce su kaɗai za a yi zakka. An fahimta ko? To kamar waɗansu kuma suka tsaya tsakatsakiya, irin su Imamu Malik ibn Anas, wanda Imamu Ibn Taymiyyah cikin Majmu'ul Fatawa yake cewa wato usul na ahlul Madina cikin abin da yafi zakka, cikin abin da ya shafi zakka, ya ce shine yafi dacewa da sunna. Wato me za a fitarwa, menene ba za a fitar masa ba, ya ce abin da mutanen Madina suka tafi akai shi yafi dacewa da sunna. Yace domin mutanen Madina kai tsaye sahabbai da suka rayu da Annabi sun fitar zakka kan wani abu, tabi'ai suka gani suka fitar gwargwadon yadda suka ga sahabbai sun yi, tabi'u tabi'i na sai Imam Malik suka samu kuma suka fitar. Dan haka lalle ne abin da suka yi ɗin nan an fitar da zakka a kansa lokacin manzon Allah, dan lokaci bai yi tsawo ba da za a ce ga wani abin da ba an shuka shi a kan wannan lokacin babu. Dan haka sai zanto ka'idar abin da za a fitar da zakka daga cikin kayan abinci shine abin da yake muqtat kuma ya zanto muddakar, kullu muqtatin muddakar. Idan an ce muqtat, dangin kayan abinci, wannan ya nuna banda kayan marmari. Idan aka ce muddakar, abin da za a iya taskance shi a sa a sto, wannan ya nuna duk abin da ko kayan abinci ne idan ba za a sa shi a sto ba, to ba za a fitar masa da zakka ba kenan. Dole sai ya cika siffofi guda biyu. Kaga da gero da dawa da shinkafa da alkama kowanne muqtat ne kuma kowanne muddakar ne. Amma da doya, an gane ko, da dankali, sawa'un dankalin namu na gida ko dankalin turawa, kowanne muqtat ne amma gairu muddakar, ba za a taskance shi ba. To tunda ko ba za a taskance shi babu zakka a kansa. Doya ko mutum zai noma doya a shekara cikin masallacin nan ba zai fitar da zakka a kanta ba. Haka dankalin turawa ko da zai noma cikin masallacin nan babu zakka a kai. Amma idan ya sayar, ya tara kuɗin da ya sayar, ya ajiye har suka kai shekara, to zai fitar da zakkar kuɗi kenan, amma ba zakkar kayan noma ba. An fahimta ko? Haka rogo, amma idan aka busar da rogo, an gane ko, an busar da shi ba, idan aka busar da shi ba ana auna kwano kwano ba, har a nika shi ko a yi dan wake da shi ko a yi wani abu da shi. To wannan rogo irin wanda aka busar idan ya kai wusuki 5, shi kuma dole sai an fitar masa da zakka. Kaga da tattasai da tumatiri da albasa, dukkan waɗannan babu zakka a kansu. Ko da mutum zai cika garin nan gaba ɗaya da tattasai da tumatiri da albasa nashi ne, babu zakka a kai. Amma idan ya sayar kuɗin ya ajiye su kai shekara, to zai fita masa zakka. To amma fa idan ya busar da tumatiri, kaga ya tashi daga sunan tumatiri, ko da a Hausa ya zama sunan shi kauɗa, busasshen tumatiri da busasshen tattasai da busasshen barkono, ba ana auna su ba kwano kwano ba, kuma ana yin buhu buhu da su ba. Idan mutum ya noma tumatiri ya shanya shi, zai sayar da shi a bushe, ma'ana ya shanya shi ya kai yawan da ya kai wusuki 5, shi ma sai ya fitar masa zakka. Ko tattasai ya kai yawan da ya kai wusuki 5, sai ya fitar masa zakka. Ina fata an fahimta. Domin da tattasai din da tumatiri din kowanne mukusat ne, dangin abinci ne. Sannan kuma gashi ya zama muddakar a yanzu, in yana danyensa ba muddakar ba ne, amma dan danyensa ba za ka aje ka je ka ajiye shi a sto ba, amma bayan ka busar da shi ba buhu buhu ake ba, to wannan zaka fitar masa da zakka kenan. To wannan mazhabi na usulul ahlul Madina shine yafi zama wato daidai wato a babin zakka sama da sauran mazhabobi. Anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ardi, ku ciyar daga dadadan al'amuran da muka baku da kuma abin da muka fitar muku cikin ƙasa, ku ciyar ku fitar da zakkarsu. Wala tayammamul khabitha minhu tunfiquna, wala tayammamul khabitha, kar ku ce za ku nufaci mummuna daga cikin dangin kayan abinci, ku ce minhu daga gare shi ne tunfiquna za ku ciyar da miskini. Ka je ka samu abin da bai kyau ba cikin tattasai ko cikin tumatiri ka ce da shi za ka yi sadaka, ko ka samu ɓangaren da bai kyau ba a gonar ka ta masara ko ta shinkafa ko ta alkama ko ta dawa ko ta gero, wanda bai kyau din baka ce shine zaka ɗauka ka je ka abin nan da shi zaka bayar sadakawa zakka. Ko ka zo lokacin da ka yanka geron naka duk ka hada shi dami dami, to sai ya kasance duk zangarniyar da ba ta yi ƙwaya sosai ba ka ware ta daban, wanda suka yi ƙwaya ka ware su daban, da kai dami dami sai ya kasance duk damin da yake yana ɗauke da zangarniyar da ba ƙwaya a cikin su zaka bayar da zakka. Wannan bai halatta ba. La tayammumul khabitha minhu, kar ku nemi abin da yake mara kyau ku ce shi za ku ciyar. Lokacin da za ku ciyar sai ku ciyar da abin da yake mai kyau, idan abinci ne, idan menene ko menene, sadaka ta farilla da sadaka ta nafila, duk abin mai kyau za ka ciyar. Walastum bi akhidhihi illa an tughmidu fi, ai ku kanku idan an baku ba za ku karɓa ba sai in kun rinsa idanu.
Ma'ana sai dai kawai irin alal larura ɗin nan mutum ya karɓa, in ba haka ba da ba za ku karɓa ba. Wa alamu, ku sani cewa anna Allah ghaniyun hamid, lalle Allah ta'ala ghaniyun, wato mawadaci ne, sannan hamid kuma abin yabo ne subhanahu wa ta'ala. Aka ce wannan aya ta sauka ne daidai lokacin da waɗansu daga cikin sahabbai idan suka je gonarsu ta dabino, inda yayi kyau sai su ware wannan nasu ne, inda bai yi kyau sosai ba sai su ballo dodo guda, su ballo wannan, su ballo wannan, sai su zo su rataye a masallaci. Akwai inda ake ajiye sadaka wanda duk mabukaci dai zo ya ɗauka, wanda duk ba mabukaci ba ne dai zo ba ruwan da ita. Wai hikimar hakan dan domin duk wanda ya baka abu, kai kuma lokacin da zaka karɓa da hannunka da nashi wa yake sama? Shi nashi ne ke sama da yake ne da yake bayarwa, kai da kake karɓa hannunka na ƙasa. To akwai jin kaskanci da waɗansu daga cikin sahabbai ba sa yarda da irin wannan kaskanci. Ya zan yi haka hannuna na ƙasa? An fahimta ko? Zarar da ya dako ya ci da ya karɓi wannan. To amma idan aka ajiye inda masu buƙata ne kawai suke so, sai je ya ɗauka in ya je na cikin mabukata. Duk wanda baya cikin mabukata kuma ba zai ɗauka ba. Yanzu mu idan aka ajiye zakka a masallatan mu, ya suwa za su fara ɗauka? Masu dukiya ne za su fara ɗauka, saboda mu ba mu da wadatar zuci. Ba duka mu ba ne masu wadatar zuci, sai yan kaɗan daga cikin mu. Mun riga mun saba komai za a yi wa wato yanzu inda za a kawo wani abu adadin masallacin na a ce kowa ɗauki ɗaiɗai, duk da haka wani yana ganin sai dai yayi wa wasu, saboda mu kalta ɗinmu ne wannan wani abu ne da kamar mun riga mun gada. Har ma waɗansu mata suke wa a rububi an fi samu wato aikin musu zo haka aiko kowa kaza. Wannan kuma abu ne na baya cikin ɗabi'a na mutumin da yake akwai karamci ko akwai izzatun nafsi tattare da shi. An gane ko? So ake mutum ya zanto akwai izzatun nafsi tattare da shi. Laraba har ba kansu suke tun lokacin jahiliya cewa wato ni ba na cikin mutanen da idan an kawo abinci zan fara sa hannu, sannan kuma ba na cikin mutumin da ake bari akan akushi. Wato yana daga cikin karamci sai an riga ka sa hannu dan saboda tawazu'u, kuma za ka riga sauran tashi. Wato duk wani daga cikin yake tawazu'u kenan ko karamci ko dai ji da izzatun nafs. Amma mu ina sai dai a hankali a hankali. Wa alamu, ku sani anna Allah ganiyyun hamid. Ubangiji ta'ala ganiyun ne mawadaci, sannan hamidun abin yabo ne. Abin nufi sai ya kasance wancan abu da suke na zaɓo dabino mara kyau su ajiye, sai Allah ce ku daina, wala tayammamul khabitha minhu tunfiquna, kar ku ce za ku nufaci mara kyau daga ciki za ku ciyar. Allah ce ash-shaytanu ya'idukumul faqra, shaytan shine yake tsoratar da ku, yake firgitar da ku dangane da talauci. Yana cewa in kun ciyar da dukiyar ku wajen gina masallaci, wajen tona rijiya inda ake wahalar ruwan sha mutane su sha, wajen gina makarantu na islamiyya, wajen taimakawa marasa lafiya da ke asibiti, wai za ku talauci. Shaytan haka yake muku alƙawarin talauci yake muku. Wa ya'murukum bil fahsha, kuma yana umartan ku da alfasha. Abinda ake nufi da alfahsha a nan gurin wato ainihin ruwa. An gane ko? Wani daga cikin laraban jahili ke cewa aral mauta ya'tamul kirama wa yastafi aqilata malil fahish al mutashaddidi, ma'ana al fahish ay al bakhil. Sukan ce al fahsha suna nufin al bukhlu, sukan ce al fahish suna nufin marwaci kenan. Saboda haka shaytan yana muku alkawalin talauci, yana umartan ku bil fahsha da yin ruwa. Wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla, Ubangiji ta'ala kuwa yana muku alkawarin gafara ta musamman daga gare shi, sannan kuma wa fadla da kuma falala shine daɗi da ya dada muku akan abin da kuka siyar. Domin da abin da kuka siyar na alkhairi Ubangiji zai mai muku gurbin sa. An gane ko? Kuma anfaqtum min khairin fa huwa min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Ubangiji ta'ala idan kun ciyar da abu shikenan sai mai muku gurbin sa da wanda yake mai alkhairi, sannan kuma wato ainihin shine fiye masu arzikawa. Kuma a kowace safiya kamar yadda manzo Allah ya bayani, mala'iku guda biyu suke sauka daga sama. Ɗaya daga cikin suna cewa Allahumma ati munfiqan khalafa, ya Ubangiji duk mai ciyar da dukiyarsa dan taimakawa addinin Allah, dan taimakawa gajiyayyu da talakawa, mayar masa gurbi abin da ya ciyar da. Ɗaya kuma ya ce Allahumma a'ti mumsikan talafa, ya Ubangiji dukkan mutumin da ya matsa bakin aljihu ya zama mai rowa, ya Ubangiji ka gadar masa da hasara a cikin dukiyarsa. Kullum haka mala'iku suke sauka suna faɗa, wannan ya faɗi wancan addu'ar, wannan ya faɗi wancan addu'ar. Da kar sai dan ya ruɗe ku cewa idan kun ce da dukiyar ku fi sabilillahi shikenan sai ku zama kun talauci. A ku ciyar din, ciyarwar ita ce abin da ke tabbatar da wato kimar ku da darajar ku a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla wallahu wasi'un alim. Allah wasi'un mai yalwa ne, sannan kuma alimun masani ne ga wanda suka cancanci dan kafalalarsu da falalarsu zuwa gare su. Sai Allah ya
يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب.
Ubangiji ya ce yu'til hikmata man yasha, shi Allah shine yake bayar da hikima ga wanda ya ga dama. Wa man yu'tal hikma, dukkan wanda Allah ya baiwa hikima kuwa, faqad utiya khairan kathira, hakika an bashi alkhairi mai tarin yawa. Ya Allah ka ba mu hikima. Wa ma yadhakkaru, ba wanda ke ɗaukan wa'azi ya gane haka din, illa ulul albab, sai ma abuta hankula. Malamai nan sun yi ƙoƙarin fassara me ake nufi da ni'ima. Waɗansu suka ce ma'arifatul haqqi wal amalu bihi, sanin gaskiya da yin aiki da ita shine abin da ake kira da hikima a cikin wannan aya. Za mu iya fahimtar abin da ake nufi da hikima na idan mun koma hadisin Bukhari, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la hasada illa fitnatayn, babu hasada. Abin da yake nufi da hasada a nan al-ghibta. Al-ghibta in goraci Allah ya bani irin abin da ya baiwa wani, ba a yin irin wannan sai cikin al'amura guda biyu. Mutum na farko wanda Allah madaukakin sarki ya ba shi dukiya kuma yake amfani da ita wajen ayyuka na alkhairi, to babu laifi ka ce ya Allah ka bani dukiya irin ta wane, ni ma dan in yi aiki irin na wane. Mutum na biyu, mutumin da Allah ya ba shi alqur'ani, karatunsa da sanin ma'anarsa, kuma yana ƙoƙarin aiki da shi da karantar da mutane, sai ka ce ya Allah ka bani irin abin da ka baiwa wane na alqur'ani dan ni ma in yi irin abin da wane ke yi. To haka hadisin ya faɗa, a wani wuri sai alqur'ani, a wani wuri sai ce rajulan atahu Allahu hikma wa huwa ya'malu biha wa yaqdi biha. To kaga alqur'ani din shine hikima din. Da haka da aka ce yu'til hikmata man yasha, in ma mun fassara shi da cewa shine ma'rifatul haqqi wal amalu bihi, ko mun fassara shi da cewa shine alqur'ani, ko mun fassara shi da cewa shine al-ilmun nafi', dukkan su dai ma'anin mutaqariba, ma'anoni ne makusanta juna. Wa man yu'tal hikma, dukkan wanda Allah bai wa hikima, faqad utiya khairan kathira, hakika an bashi alkhairi mai tarin yawa. Wa ma yadhakkaru illa ulul albab, babu mai ɗaukan wa'azi sai ma abuta hankali. Sallatin.
وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن ما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير.
Ubangiji ce wa ma anfaqatum min nafaqatin, dukkan abin da kuka ciyar na ciyarwa, ko wace iri ce, ciyar da iyalinku ne, ciyar da iyayenku ne waɗanda suka gajiya sun tsufa, ciyar da ƴaƴanku ne, ciyar da makwabta ne, ciyar da ƴan makaranta ne waɗanda ba su da mai tallafa musu ko ɗaukar nauyin su don su yi karatu, ciyar da dukkan wani ma'abucin ciyarwa, duk kowane irin ciyarwa kuka yi, au nazartum, ko abin da kuka yi bakance, min nazarin na bakance, kayi bakancen yin azumi ne, kayi bakancen wato ainihin kuɗi ne da zaka bayar sadaka, kayi bakancen wani aikin alkhairi ne, duk dai abin da kuka ciyar na ciyarwa ko kuka yi bakance na kowane irin nau'in bakance, fa inna Allah ya'lamu, Ubangiji ta'ala yana sanar da shi. Dan haka in za ku ciyar sai ku ciyar da kyakkyawan niyya dan Ubangiji ya ba ku lada. In za ku yi bakance sai ku yi bakance wanda ya dace da shari'a. Bakance shine mutum ya wajabtawa kansa wata ibada wadda kafin ya wajabtawa kansa ba ta zama wajibi ba, mustahabbi ce a kansa, amma shi sai ya wajabtawa kansa ita. Kamar ganin damansa ne ya yanka rago ya kyautar da sadaka, ya kyautar da naman ko ya sadaukar da shi, wannan ba wajibi ba ne, amma idan yayi mustahabbi ne to sai ya wajabtawa kansa, ya luzuntarwa kansa, na yi alkawali tsakanina da Ubangiji juma'a mai zuwa sai na yanka rago na kyautar da nama, ko sai na yanka saniya na sadaukar da nama, ko sai na yanka raƙumi na sadaukar da nama. Lokacin da ya faɗi wannan tsakanin shi da Ubangiji da wannan niyyar, to yin hakan ya zama wajibi. Idan bai yi ba ana bin sa bashi. Idan har bai yi ba har ya zo mutuwa, ko da bayan ya mutu kafin a raba gadonsa sai an cire wannan an yi, da yi daga cikin bashi da dole a biya wa mamaci kafin a raba gadonsa, min badi wasiyatin yusi biha aw dayn, yana daga cikin bashi da dole sai an biya kenan, sawa'un bashi da yake da alaka da Ubangiji ko wanda yake da alaka da mutane, dole sai an biya. Fa dainullahi ahaqqu an yuqda, kamar yadda manzo Allah nuna cikin hadisi. To wannan bakance ke Da haka shi ma aiki na alkhairi. Shi ko bakance iri biyu ne: akwai bakance wanda yake mu'allaq, akwai bakance wanda yake mutlaq. Bakance wanda yake mu'allaq, mutum ya ratayar da wannan ibada da wani abu da Allah zai masa. Mata ta tana da juna biyu, ranar da duk ta sauka lafiya, dan murna da godiya ga Ubangiji suna yanka raƙumi. Sai mutum ya faɗi wannan, ya ce fa amma in ta sauka lafiya, to sai ta yi bari kafin ta sauka lafiya, kaga babu raƙumi a kansa. Amma in ta sauka lafiya fa, da raƙumi a kansa. Mutum da yake jiyatar wani mara lafiya a asibiti, ya ce na ya alƙawari tsakanina da Ubangiji, daga ranar da wani ya fito daga asibiti ya samu sauƙi, a wannan ranar sai na yanka rago, na yi sadaka da nama, ko sai na yi azumi na kwana 7, ko sai na yi kaza. Mutum ya faɗi wannan, to kaga wannan ya ratayar da wannan abu da warakar mara lafiyarsa, ta yadda in ya waraka zai yi, in kuma ya cika bai tashi ba, kaga babu wannan abun a kansa. To irin wannan bakance din makaruhi ne. Dan an tambaye manzon Allah yake cewa ai wannan bai dace ba, kamar mutum marowaci ne yake irin wannan bakancan, mai kyauta baya irin wannan bakancan. An gane ko? Kamar yana so ya koya kansa kyauta, amma ya ga ba zai iya ba sai yayi bakance. Irin wannan bakancan makaruhi ne, dan kamar ga wani abu da zaka yi na ibada da zai kusanta ka da Ubangiji, amma sai ka rataye sai Allah ya maka za a duniya sannan kai wannan abin, inda karhanci yake kenan. Amma bakance wanda yake mutlak, ba ka rataye da wannan da komai ba. Idan sallah ta zo, na alƙawari tsakanin da Ubangiji zan yanka sa, ba wai lai ce zan yi ba, tunda karamar sallah babu wani layya ce, amma zan yanka sa dan in kyautata wa makwabtana ko kuma gajiyayyu waɗanda su ma su samu naman miya. Sai kai wannan ba tare da kara ta yadda warakar mara lafiyanka ko dawowar wani matafiyi ko saukar matarka lafiya ko wani abu haka. To irin wannan mustahabi ne, an so a rinka irin wannan bakanta. Ina ba da an fahimta. Idan mutum yayi kuma yana da lada. Haka duk ciyarwa idan mutum yayi yana da lada. Ciyarwa ta abinci ce, ciyarwa ta duk abin da mutum yi, shine fa inna Allah ya'lamu wa ma lil-zalimin min ansar. Lalle azzalimai ba su da waɗansu mataimaka da za su kare su daga azabar Ubangiji. Allah ce in tubdu sadaqati fa ni'mani, inda za ku bayyana da sadaka a fili jama'a su gani, fa ni'ma hiya, to madalla da ita sadakar da kuka yi ta a irin wannan yanayi in kun yi da kyakkyawan niyya. Wa in tukhfuha, amma idan kuka ɓoye sadaka din, wa tu'tuha al-fuqara'a, kuka ciyar da ita ga talakawa marasa shi, fa huwa khairul lakum, to hakan shi yafi alkhairi a gare ku. Ma'ana bayyana wa babu laifi, amma ɓoye ta hakan kuma shi yafi alkhairi. To shine malamai suka ce ita sadaka iri biyu ce. Akwai sadaka ta wajibi, zakka, wannan bayyana ta yafi ɓoye ta. Akwai sadaka kuma ta nafila ba ta zakka ba, ta ganin dama, wannan kuma ɓoye ta ya fi bayyana ta muhimmanci. Abinda sa suka ce bayyana da zakka ya fi muhimmanci, suka ce akwai hikimomi Allah kalla guda biyu. Hikima ta farko, za ka koya wa ‘yan uwanka mawadata cewa ya kamata su ma su yi zakka, don su yi ƙoƙarin yin gasa da kai, su ma su yi zakka irin yadda kai. Hikima ta biyu, don ka turewa kanka tuhuma, don idan baka yi a fili ba, wato ba za a gane kana yin zakka ba, amma idan ka yi ta a fili talakawa za su san kana yi. To wannan shine hikimar bayyana ta. Amma wancan kuwa tunda ita ba lalle idan ma baka yi ta ba babu wani tuhuma a cikin ta, tunda ba wajibi ba ne, dan me zaka tuhumci mutum dan bai musahabi ba? To wannan ɓoye ta shi yafi dan mutum ya nesanta kansa da gariya. Wannan kuma bayyana ta shi yafi dan mutum ya kasance ya turewa kansa tuhuma. An gane ku? Wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairun lakum. Inda za ku koye ku ba wa talakawa abin da suke buƙata na taimako din, to wannan shi yafi alkhairi. Wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum, Ubangiji ta'ala zai kankare muku kurakuranku. Wallahu bima ta'maluna khabir, Ubangiji ta'ala mai ba da labari ne dangane da abin da kuke aikata. Sai shi
ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون.
Ubangiji ce laisa alayka hudahu, ba tilas ba ne ba akan ka kai wannan annabi hudahum shiryar da mutane.
Abinda ake nufi, ɗaukan shiriya ka shigar da ita cikin zukatansu, ɗaukan imani ka shigar cikin zukatansu, su ji sun zama musulmi, sun furta kalmar shahada, ba a wajabta maka wannan ba. Abinda aka wajabta maka shine wa'azi, faɗakarwa. Amma shiriya ta hanyar dacewa da mutum imani shiga zuciyarsa yayi kalmar shahada, wannan auren Allah yake. Walakin Allah yahdi man yasha, Allah ne yake shiryar da wanda ya so. Wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum, duk abin da kuka ciyar na alkhairi to domin kawo nan kuka ba dan kowa ba. Dan Allah ku duba yadda suratul Bakara take ta magana akan infaki, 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 ya ji karewa. Kwana nawa ake ta cewa infaki, ku ciyar, ku ciyar, saboda mun ji Allah ya san a cikin mako marowata. Ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi wallahu al-ghani wa antum al-fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Wato Ubangiji ta Allah san a cikin mu akwai marowata, tunda shi ya halicce mu, ya san ɗabi'ar mu, shi yasa sai yake zaburar da mu mu rinka jin in mun ciyar kanmu muka yi wagata, in ba mu ciyar ba kuma kanmu muka cuta, domin amfanin ciyarwar zai koma gare mu ne ba ga Allah ba, shi mawadaci ne. Sannan kuma illar da ke kunshe cikin rashin ciyarwa haka a kawo kanmu za ta koma, ba za ta koma wajen Ubangiji ba. Wa ma tunfiqu min khairi, duk abin da kuka ciyar na alkhairi, fali anfusikum, to domin kawunan ku ne. Wa ma tunfiquna illa ibtigha'a wajhillah, ba fa za ku ciyar ba sai don neman yardan Allah. Ma tunfiquna illa ibtigha'a wajhillah, kaga jumla ce a nan khabariya amma ma'ana hal insha. Abin nufi la tunfiqu illa ibtigha'a wajhillah, kar ku ciyar kada sai in don neman yardan Allah ne. An gane ko? Wa ma tunfiqu min khairin, duk abin da kuka ciyar na alkhairi, yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun, za a cika muku sakamakon sa da ladan a wurin Allah, wa antum la tuzlamun, da dai ba za a zalunce ku ba. Sai Allah ya
للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Waɗanda za ku ciyar su ne waɗanda wannan aya ta yi bayani, lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillah. Za ku ciyar da dukiyoyinku ne lil fuqara, ga mabukata, alladhina uhsiru fi sabilillah, wanda aka katangance su fi sabilillah kadai, suna rayuwa ne dan yada kalmar Allah. Zaratan sahabbai da suka yi hijira ko daga Makka ko daga waɗansu ƙauyuka ko daga waɗansu garuruka na Larabawa zuwa Madina, suka tare ba dan komai ba, suna kiran ranar da za a ce musu hayya ilal jihad, yau ne za a fita jihadi, a zo a tafi. Wannan tunanin shi ne ya kawo su Madina. Da haka ba su da sukunin su je kasuwa ko ma su yi wani abu. Galibin su idan sun samu abin da za su ci a yini, su biyan buƙatar su ta samu kenan. To sai Allah ce irin su ku rinka ciyar da su, waɗanda suka katangance kansu fi sabilillah, la yastati'una darban fil ard, ba su da ikon yin kai kawo wajen fatauci cikin ƙasa. Akan ce ad-darbu bil ardi ya zanto ana nufin shafar ƙasa, akan ce ad-darbu fil ardi ya zanto ana nufin as-safaru lit-tijara, tafiya domin wato ainihin kasuwanci ko wani abu. Su waɗannan mutane la yastati'una darban fil ardi, ba sa samun dama ta zuwa garuruka don yin fatauci a cikin ƙasa. Yahsabuhumul jahilu aghniya, wanda ya jahilci halin su ma sai ya tsammaci cewa su mawadata ne, minat ta'affuf, saboda kame kai, ba sa roƙon kowa, ba sa barin jikinsu da datti, ba sa barin wuyan rigarsu da annakiya.
Ba sa yin haka. Rigar ko ba a goge ba dai za a wanke ta, za a ganta tsatsar da ita. Ba za a ga mutum ya bar idansa da kwakwanya ba wajen ya baiwa kanshi adireshi na talauci, ga muku ba mu zakka. Ba za a ga mutum ya bar kansa haka kawai a hargitse bai gyara gashin kansa ba. Ba za a ga mutum ya bar bakinsa ba haka a wulakance, ko mutum ya bar diddigensa da tsamma, ko yana tafiya a wulakance, gyara jikinsa suke. Sai ga mutum da kwalliya, ko da yadin ba tsada dai, ba dai za ka ji kyamar ka tsaya da shi a cikin sahun sallah guda ɗaya ba. Ba za ka ji kyamar ka tsaya da shi a ko ina ba, saboda ya tsaftace kanshi. Wannan kuma yana cikin suma ta musulunci. Dan waɗansu sai su riƙa ganin cewa wato yana daga cikin zuhudu da gudun duniya mutum ya bar kansa da datti, ya bar wuyan rigansa da annakiya kamar darin tsire. To wannan kuma ba wai magana ce ta wato zuhudu ba, magana ce ta jahilci tsabagen, magana ce ta rashin sanin ya kamata. Allah ya saukarwa da annabi cikin farko farkon abin da ya saukar masa, ya ayyuhal muddathir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir. Ɗaya daga cikin fassarar thiyab shine tufafi, fatahhir ka tsarkake su. Shi yasa lokacin da Umar dan Khattab ya ga wani saurayi yayi dogon wando na samari yana jan kasa, ko ya saki izar din sa yana jan kasa, ya ce ya dan samari dan daga wandon ka da kan kasa, fa innahu atharu, shi yafi zama ka zama mai tsafta, amma kana jin shi a kasa yana amfanin sa. Ma'ana dai tsafta tana cikin al'amura na addinin musulunci. Ina ba ta fahimta. To amma sai mutum ya ɗauka cewa wai zuhudu ne, gudun duniya ne, mutum ya bar jikinsa da datti, mutum ya bar kansa ba tsari haka da sauransu. A gaskiya wannan ba addini ba ne, jahilci ne kawai. Kuma akwai wadansu sufaye irin na da can kazamin sufaye da suka kawo irin wannan sufancin, ko da su ba su ne hakikanin sufaye na gaskiya ba. Hakikanin sufaye na gaskiya masu tsafta ne, masu karatun Qur'ani ne, irin su Abdul Qadir Jilani, irin su Muhammad ibn Junayd al-Qawariri, irin su Sahal bin Abdullah Tustari, irin su wane ne, manya manyan zaratan sufaye da ba abin da suka sani karatun Qur'ani, jihadi fi sabilillah, ciyar da dukiya abin da suka samu, noma, kiwo, abin da suke kenan suka raye duniya. Zuhudin su sun fahimce shi kan cewa ka nisanci haram shi ake nufi da zuhudu. Kuma idan ka ga shubha, abin da yayi kama da halal yayi kama da haram, shi ma ka gudu ka kauce masa, wannan shine zuhudu. Amma ba abin da yake na halal ka kauce masa ba. Allah ce la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum wa la ta'tadu inna Allah la yuhibbul mu'tadin. To dan me za ka kaucewa abin da yake halal akan ka wai da dawar zuhudu? Wannan ba zuhudu ba ne, ba gaskiya ba ne ba. Bil Abdul Qadir Jilani mutum kirki ne mana, kai ba kai da ba da ai babban waliyin Allah ne. Ba ka karanta tarihin sa mana cikin Siyar A'lam an-Nubala na Shamsuddin Zahabi, ka karanta ga labari, ba ga littafin sa ba, kanshin sunna zaka fahimta cikin littafin sa Al-Ghunya li Talibi Tariq al-Haqq. Tauhidi ne tsantsa na Ahlus sunna wal jama'a da su ne. Amma waɗanda suka zo daga baya yan muna kadiriya, wannan ba gaskiya ba ne ba, ba sa dangantuwa zuwa gari saki da dangantuwa. Ka fahimta ko? Akwai mutanen da suke zaratan mutanen kirki ne, amma mabiyansu suka yanke musu karerai da rubuce-rubucen da ba su suka yi ba. Sannan kuma su mabiyansu yanzu ba sa irin aiki irin nasu. Ina fata an fahimta. To wannan kar su sa ka soke kuma dukkan wato kar su faye bara gurbi su sa ka soke dukkan wani mutumin kirki, wani salihin bawa. Ina fata an fahimta. Ibn Taymiya ke cewa asalin sufanci da zuhudu ne ya taso, wanda zuhudu abu ne da ake so. Yace kuma daga baya ne tatawwara wa tatawwara wa tatawwara har zai kasance ya zama yadda ya zama. Da haka sufaye irin waɗancan na da, ya ce mafi kyau a kiransu da suna zuhad, wato masu gudun duniya, domin wajen sun zo daga baya sun ɓata sufanci. Wannan kuma ta duniya ta daban, ba tafsiri ba ne ba. Lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ardi yahsabuhum al-jahilu aghniya min at-ta'affuf. Wanda ya jahilci halayensu sai ya tsammanin cewa mawadata ne su min at-ta'affuf dan kame kai. Ta'arifuhum bisimahum, zaka gane su da alamomin su. La yas'aluna an-nasa ilhafa, ba sa roƙon mutane komai. Lafazin ilhaf ko ilhah yana nufin nasu, amma a nan ba ana nufin asalin ma'anarsa ba. La yas'aluna an-nasa aslan, kwata kwata ma ba sa tambayar mutane. Bayan da ya zo su roƙi wani cewa kai mana kaza, kai mana kaza, kai mana kaza. In shi ya ga dama ba su kyauta, ya halatta su karɓi kyauta, dan annabi ma ya karɓi kyauta. In shi ga dama ba su sadaka, sai su karɓa in suna cikin waɗanda suka cancanta su ci sadaka. In ba sa cikin ba za su karɓa ba. Ina fata an fahimta. Duk wanda baya cikin waɗanda suka cancanta ya ci sadaka, idan ya karɓa kaga idan ya ci haram. Amma kyauta ka tunda ƙofar ta gudu take, wannan duk wadata ka in ka baka, in ka ga dama za ka iya karɓa. To su la yasalu da nasu ilhafa, ba sa roƙon kowa komai. Yana daga cikin abin da annabi ya rinka yin mubaya'a ga sahabbai, Cewa ka yadda za ka yi imani da Allah ka bauta masa shi kadai, ka yadda ni manzon Allah ne, sannan kuma ka yadda wa Allah tas'alan nasa shay'an. Haka ya faɗa wani sahabi, ka'idar mubaya'a ta ka yadda ba za ka roki kowa komai ba. Yace eh na yadda. Yace ko da kana kan doki ko raƙumi bulalar ka ta fado kasa, ba za ka ce wani mai komai ba, sai dai ka sauko kasa da kanka ka ɗauka sannan ka koma ka hau. Yace eh na yadda. Sannan annabi ba shi hannu suka mubaya'a. To in mun fahimci wannan saƙon da za mu rinka roƙo muna barace barace. In mun fahimci wannan saƙon da ba za mu zama mun kaskanta ba. Ina fata mun fahimta. Tsari idan za mu shirya yadda za a yi makarantun allo su samu tsari ta yadda za a yi karatu na fi sabilillahi, a haddace Qur'ani kyakkyawa hadda ta yadda ba sai an je an yi bara ba. Wannan in za mu wannan tsarin yana da kyau. Wannan kuma iyaye ne ya kamata su gane cewa lokaci ya wuce ne da za ka zo ka kawo yara guda 20 ka kawo wajen malami, wai ka kawo masa kayan masa gata ka bashi almajirai, ka yi tafiyar ka, cin su, shan su, wurin kwanan su, rashin lafiyar su, duk yana wuyan malam kenan. Dan da ba zai iya ba, dole sai sun tafi bara. To wajen tafiya bara za su je gidan karuwai, wajen tafiya bara za su je wurare waɗanda ba su dace ba, wajen tafiya bara za su game da irin area boys ɗin nan, duk su lalace a irin wannan yanayi wajen neman abinci. Musamman a yanzu an kwatanta da yadda abin yake shekaru 20 da suka wuce da yadda yake yanzu, abin ya lalace. To amma idan iyaye suka ji cewa yadda zan kawo yara guda biyu in ce malam ga ƴaƴana ina son su haddace Qur'ani, to lalle ne ya kasance na biyo su da abincin su, ga buhun masara, ga buhun shinkafa, ga buhun sukari, ga kwalin omo, ga sabulun wanki, ga kaza ga kaza ga kaza. In ya kare ko malam ya sake rubuta mun takarda ya sake aiko da ni. To da kai wannan sai ai karatu na fi sabilillah, karatu mai kyau mai tsafta, kuma yara din su zanto mana garta na gari. Amma irin yanayin da muke a cikin yanzu al'amura sun lalace sun kai wata matuƙa da suna buƙatar shigar jama'a. Tsarin ba wai ta za a rushe makarantun allo lokacin su ya wuce ba, a'a, a tsara su a tallafa musu. Kuɗi da ake karɓa daga local government na local government a duk wata da za a karɓo kaso daga gwamnatin tarayya, ba na local government din ba ne ba, a ciki ba malamin allo, a ciki babu almajirai, ba suna da kaso a ciki ba? Me local government ta tsara musu? Kuɗi da ake karɓa na state a Ministry of Education za a ware idan an yi budget na rayar da ilimi, wannan ba ilimi ba ne ba? Me aka ware musu? Me za a taimaka musu? Ba fa san musu za a yi ba, kasan su za a ba su. Ba akwai musu tsakanin kasan mu da kuma ka bani kaso na cikakke. To ya kamata duk mu gane wannan. Sannan mawadata da suke da kuɗi suke kashewa kan wani abu daban wanda ba wannan ba. Yanzu mutum sai ka ciyar da yara 100 a shekara. Wani zai iya ciyar da yara 100 ba tare da ya ji komai ba, wani zai ciyar da 10, wani zai ciyar da 5 ba tare da ya ji komai ba, kuma yaran su sami ilimi ko su zama manya na gari. Amma sai mutum ya kashe kuɗin kan wani abin da ba mai amfani da ƙyale irin wannan. Hanyoyin kashe kuɗi na alkhairi ne muka jahilce su ko kuma mun san su amma ba ma so mu bi su dan ba su dace da son zuciyar mu ba. Wa ma tunfiqu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Abinda duk kuka ciyar na alkhairi, Ubangiji ta'ala yana tare da shi. Allazina yunfiquna amwalahum bil laili wan nahar, lalle waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu bil laili a kowane dare, wan nahari da kuma yini, sirran wa alaniyatan, a sirrance da kuma a bayyane, falahum ajruhum inda rabbihim, irin wannan ladan su yana nan auren ubangijin su, wala khawfun alaihim, sannan babu jin tsoro tattare da su lokacin da mutuwa ta zo musu, wala hum yahzanun, kuma ba za su yi bakin ciki ba. Ubangiji ta'ala ya sa mu cikin su. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi mana.